Kotu ta ci gaba da sauraron shari'ar Amal Umar akan zargin damfarar kuɗi. Malami ya sake fitar da saƙo akan mutuwar Kamal Aboki. Idan za ku iya tunawa, a cikin shekarar da ta gabata an yi wata gagarumar rigima inda ake zargin wani saurayin jaruma Amal Umar da karɓar maƙudan kuɗaɗe a hannun mai gidansa, kuma ya karɓi kuɗin ne ta sigar zamba cikin aminci ko kuma a ce damfara. Daga nan ne sai mai gidan saurayin jarumar, wato wanda aka karɓi kuɗin a hannunsa, mai suna Alhaji Yusuf Adamu, ya maka saurayin jarumar a kotu domin kotun ta karɓa masa kuɗinsa. Bayan saurayin na Amal ya gurfana a gaban kotu, sai ya faɗa wa kotu cewa ai tare da Amal Umar suka cinye wannan kuɗi, domin ko ya buɗe mata katafaren shago na kasuwanci kuma ya siya mata dan ƙarerriyar mota, don haka ita ma dole a nemo ta ta fito da kuɗin da ta ci. To daga nan ne fa sai jami'ai suka shiga neman Amal Umar kuma suka yi nasarar kama ta. Sai dai bayan an gurfanar da ita a gaban kotu sai ta musanta abin da saurayin nata ya faɗa. Wato dai ita bata ci kuɗinsa ba kamar yadda ya yi ikirari. Don haka bata ci nanin ba, nanin ma ba za ta ci ta ba. Wato tunda bata ci kuɗinsa ba, ba za ta biya ko sisi ba. Sai dai a lokacin jami'ai sun ci gaba da bibiyar Amal Umar domin gano hakikanin gaskiyar abin da ya faru, wanda har ma Amal ɗin ta yi ƙorafin cewa ba ta jin daɗin bibiyar da jami'an suke mata. To a halin yanzu dai babbar kotun jihar Kano mai lamba 17 ƙarƙashin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ta ci gaba da sauraron wannan ƙara wadda ake zargin Amal Umar da saurayinta da damfarar kuɗi. Kuma wannan zaman shari'a da kotun ta yi, ta yi ne akan ƙarar da Amal Umar ta shigar na cewa jami'ai suna bibiyar ta kuma ba ta son hakan, don haka ta shigar da ƙara domin kotu ta dakatar da jami'an. Tun a baya ne da Amal Umar ɗin ta shigar da ƙara akan kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da AIG Zone 1 da kuma wani ɗan sanda mai bincike a kotu, inda ta nemi kotu ta dakatar da su akan binciken ƙwaƙwaf da suke mata domin sun hana ta sakat a rayuwa. Sai dai lauyan mutumin da aka damfara ɗin mai suna Barista Yusuf Yakubu Suleiman ya bayyana a gaban kotun. Ya roƙi kotun da ta shigo da masu bincike akan Amal cikin kotun. To a halin yanzu dai mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 7 ga wata mai kamawa, wato watan Fabrairu na wannan shekarar da muke ciki ta 2023 domin ci gaba da sauraron shari'ar. To Allah dai ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, malamin da ya magana akan mutuwar Kamal Aboki ya sake fitar da sabon bidiyo. Malamin nan da ya kawo wani hadisi akan mutuwar Kamal Aboki wanda yake cewa masu ƙirƙirar labari don a yi dariya, wato masu wasan barkwanci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya tare da su a ranar alƙiyama. To a lokacin da malam yake wannan magana sai ya kama sunan Kamal Aboki, kasancewar Kamal ɗin shi ma ɗan barkwanci ne a lokacin rayuwarsa. Don haka daga baya sai 'yan TikTok suka yi ca akan malamin suka buɗe masa wuta. Gaskiya dai wannan magana ta malam ta ɗaga hankalin abokai da kuma 'yan uwan Kamal Aboki, domin kuwa a ce baka tare da manzon Allah ai ba ƙaramar asara ba ce. Gara ma a ce baka tare da kowa amma kana tare da annabi, saboda annabi shine komai kuma shine kowa. To daga baya dai wancan malami da ya magana ya dawo ya sake yin wata maganar inda ya korafin cewa sam ba a fahimce shi ba, saboda a cewar malamin wata doguwar magana ya ɗauko a live program, wato a cikin shiri na kai tsaye, kuma magana ce suka yi ta kusan awa ɗaya, amma sai aka yanko wani guri da bai fi minti 3 ba ake ta yaɗawa. To yanzu dai ga martanin da malamin ya yi bayan mutane sun buɗe masa wuta akan maganarsa ta farko.
Wasu suna cewa kai ma baka san ƙarshen ka ba, baka san irin mutuwar taka ba. Haka ne, gaskiya ne. Duk wanda yake raye bai san yadda mutuwarsa za ta zo mishi ba. Amma abin da nake so a sani shine faɗakarwa akan saɓo ba za a taɓa denawa ba, sai dai a ci gaba. Ba a daina faɗakarwa kan saɓon Allah, wannan ita ce ƙa'ida. Sai dai kamar yadda wasu suka yi magana, za ka gansu ga su musu alhamdulillah masha Allah, mutum ne da kima kuma da hankali daidai gwargwado, ana masa zato na hankali, amma kuma ya kasa bambance bayani ƙarami da babban bayani. A adalce shine duk in kana so kai adalci a rayuwa, A duk lokacin da mutum ya magana, to kar ka saki kai amfani da kalamansa kaɗai, baka ji farkon baka ji ƙarshen ba. Haka yake har a addini, haka yake. Ko da hujja za a kawo maka akan addini, ya kamata ka san babin meye, babin yana magana ne akan wannan matsalar da ake tattaunawa. So ba kawai a ɗan yanko wani guri a wurga muku ba, sai kuma mutum ya ta ɗauka hukunci a kai. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya da mu da ku gabaki ɗaya. Ƙwarya-ƙwarya addu'a muka yi, shine dalilin yin wannan bidiyon. Ƙwarya-ƙwarya addu'a ta musamman kuma aka ja hankalin mutane. Sannan dama kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana har hanyoyin wa'azi dama biyu ne, in baka wa'azanta da su ba to shikenan. Akwai Alƙur'ani, shine wa'azi wanda bai magana, wanda Ƙur'ani ne kalaman Allah za a gaya maka. Sannan akwai mutuwa. Mutuwa wa'azi ce babba ga duk wanda yake musulmi, mumini, wanda yake tsoron haɗuwarsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ina jan hankalin 'yan uwa a duk lokacin da aka yi wani bidiyo, wannan bidiyon, irin waɗannan bidiyon su suka dingi haɗa fusumi, suka dingi jawo kace na ce a cikin malamai da waɗanma da ba malamai ba. Saboda 'yan uwa har yanzu ba sa yin adalci akan abin da ya shafi idan mutum ya yi magana. Idan kai magana ya kamata mutum ya saurare ta gaba ɗaya sannan ya yanke hukunci. Allah ya gafarta mishi, mu ma Allah ya gafarta mana. Kuma duk wanda suka faɗi wasu kalamai waɗanda ba su ba ne a kaina, wallahi la'azimu ni na yafe musu. Dan na san sun yi ne akan kuskure, akan rashin sani, akan rashin sanin haƙiƙanin abin da na faɗa. Ni na yafe ma kowa dama, kuma ban jin haushin kowa wallahi. Alhamdulillahi. Allah ya gafarta mishi kamar yadda muke ƙara maimaita, kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu cika da imani. Babban burin shine dai a haɗu a gyara domin a gudu tare a tsira tare. Ina ma kowa fatan alkhairi. A ma'assalam.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rond Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.